Walid bin Mus'ab tabbas an faɗe shi a matsayin Fir'auna na zamanin Annabi Musa alaihissalam. To amma wancan research ɗin da aka yi akan Walid bin Mus'ab local research ne. Research ne local na irin malamai, ka gane? Local ulama su ne suka yi research suka gano cewa sunansa Walid bin Mus'ab. Amma international research, research na duk duniya, malaman duniya daga ƙasashe da yawa, daga kowane ɓangare na duniya da za su je Misar Azhar su yi bincike, wasu ma su je a ɗauko musu gawar, su shiga gidajen tarihi su yi bincike da museum na ita Misra, Egypt. Gaskiya abin da suka ce sunansa Ramsisu na biyu, da Turanci Ramesses 2, Ramesses 2, da Larabci Ramsisu na biyu. Wannan shine research international wanda ita kanta idan ka je Jami'atu Azhar, ka gane, da abin da suka yadda kenan. Kuma duk abin da ka je nema akan Fir'auna za su gaya maka ga sunansa Ramsisu na biyu za su baka. Wannan shine abin da suke akai gaskiya, Jami'atu Azhar da duk ma masu bincike na duniya, international scholarship. Amma locally gaskiya akwai maganar Mus'abu a Walid bin Mus'ab. Shi yasa ka ga ban ma yi maganarsa ba, saboda gaskiya wannan research din local ne. International aka fi so gaskiya. International kuma Ramsisu na biyu kenan.
Shi waye Walid bin Ibn Mus'ab din?
A sun ce wai sunan Fir'auna ne.
Shi ma to.
Suna, ka gane ko? Ai Fir'auna na gaya muku ba suna bane, title ne, dynastic title, ma'ana sunan sarauta ne, babban gida ko kuma fada ta mulki, shine ma'anar Fir'auna. To amma sunansa ake so na yanka. To sunansa na yanka Ramsisu na biyu da Larabci, da Turanci kuma Ramesses 2, shine international research. Amma local research kuma ya gano sunansa Walid bin Mus'ab. To gaskiya an fi amfani da international, ko su kansu Azhar in kaje abinda za su baka kenan.
To, wannan mai tambayar ya ji. Tambaya ta gaba ya ce, shin da akwai Kibɗawa wato Coptics a zamanin Annabi Musa?
Kwarai kuwa, ai na yi magana cewa Kibɗawa Kiristoci ne. Ai ba ina nufin, ka gane, daga lokacin suka fara ba. Ai Kibɗawa tun asalin su ma 'yan Egypt, ai Kibɗawa ne. Manyan mutane ne fa. Eh, giants ne manya, zaka gansu da gaɓoɓi da manyan kai, manya-manyan mutane ne.
Asalin mutanen Egypt.
Eh, Kibɗawa ƙwarai kuwa. Dama can su ne a Egypt, su ne asalin 'yan Egypt, su ne original Egyptians.
Su ne 'yan gargajiya.
Su ne 'yan gargajiya. Ai dama tun kafin Annabi Musa ai akwai su. Kai tun kan Annabi Yusuf ma. Ba ma Annabi Musa ba. Tun kafin Annabi Yusuf ije Misra, 'yan Egypt Kibɗawa ne. Kibɗawa ne. Amma daga baya ka san da Annabi Yusuf ya je ya tada su suna shirka, suna tsafi, suna bauta ubangijin Amon. Ka gane? Ubangijin Amon suke bauta.
Amon, eh.
Amon, eh, shi suke bauta. Da kuma Isis, Osiris and Horus. Duk irin iyayen gijin da suke bauta kenan. Annabi Yusuf ya je ya canja waye wasu civilization ɗinsu, ya kawo musu monotheism. Ma'ana Allah ɗaya. To bayan Annabi Yusuf wato suka sake lalacewa. Annabi Musa ya zo nan ma ya daɗa gyara su. Ka gane? Bayan Annabi Musa ya tafi suka sake lalacewa, suka zama Kiristoci. Ka gane ko? Akwai Kiristoci na gaske ma a cikinsu, waɗanda Kiristocin irin waɗanda Allah yake so ne, wanda ba su ce Annabi Isa ɗan Allah ba, ba su ce Allah uku uku ba, ba su ce an kashe Annabi Isa ba. Akwai su na gaske da suka zauna a Misra. Ka gane ko? Saboda haka Ƙibɗawan 'yan Egypt ɗin bayan Annabi Musa da Annabi Isa da ya zo bayan Yesu Almasihu, ka gane, sai suka zama Nasara. Addinin Nasara suka karɓa, saboda sannan Musulunci bai zo ba. Ka gane, addinin Nasara suka karɓa, shine har suna da ma wato a cocinsu da ake cewa Orthodox Church. Suna ma da shugaban cocinsu Papa Shenouda. Papa Shenouda shine shugaban cocinsu a wani gari Askandariya, Alexandria. Dama na gaya maka gari ne mai ɗimbin tarihi wanda addinin Kirista a nan ya kafa jijiya a Afirka. So da wasu almajiran Yesu Almasihu ma duk sun dawo sun zo sun zauna a Egypt, a Misra. So da aka Kibɗa gaskiya su ne asalin 'yan Misra tun kan zuwan Annabi Musa, tun kan zuwan Annabi Yusuf. Amma daga ƙarshe gaskiya sun zama sun bi addinin Kirista, wanda kuma addinin Kirista nan sai dai shekarar 300 a Egypt sannan addinin Musulunci ya zo. Amr dan Al'as Zamanin Sayyidina Umar dan Haddabi ya tura shi ya zama gwamna. To sannan musulunci fa ya shiga Misra. Ka gane? A ƙarni na 7 kenan. So da haka addinin Kirista ya riga addinin musulunci zuwa Misra da shekara 300.
To, mai tambaya ta gaba ce, me ake nufi da Egypt, wato ma'anar kalmar?
To fa, Egypt. To, kalmar Egypt gaskiya kafin zuwan Zulƙarnaini, wato ƙasar shi ya zo a shekara ta 335 BC, before Christ, kafin a haifi Annabi Isa ɗan Maryama. Shi Zulƙarnaini, Askandar kenan, ya zo nan ya zauna a Askandariya. Na gaya maka Askandariya an sa mata suna daga sunansa, tunda sunansa Askandaru, to inda ya zauna sai aka sa mata Askandariya, Alexandria kenan. To ya zauna a nan. To zuwansa nan a shekara ta 335 kafin a haifi Annabi Isa ɗan Maryama, aka sa mata suna Egyptos. Egyptos Girka ce, yaren Girka ne Egyptos. Amma kafin zuwansa sunanta Kemet. Kemet, eh, kafin zuwan shi Askandar Zulkarnain, sunan ƙasar Kemet, ma'ana Black Land, baƙar ƙasa. Eh, haka ake kiranta, baƙar ƙasa, Kemet, Black Land. Amma da shi Askandar ya zo, ma'ana Zulkarnain, a shekara ta 335 kafin haihuwa Annabi Isa, shine canja mata suna Egyptos. Egyptos ma'ana Girka, a yaren Girka shine Kemet, ma'ana baƙar ƙasa kenan, baƙar ƙasa kenan. Saboda aka zuwan Zulkarnaini shine aka samu sunan Egyptos daga Kemet, kuma duk ma'anarsa ɗaya, baƙar ƙasa.
To, akwai tambaya ta huɗu. Ya ce kamar yadda ka faɗa, sarauta ce ko kuma gidan mulkin shine ake cewa da kamar ake kira Fir'auna.
Fir'auna.
Ya ce shin za a iya kiran Annabi Musa Fir'auna tun da shi ma ya mulki a Egypt?
Annabi Musa kuma?
Annabi Yusufa.
Annabi Yusuf. To ai shi Annabi Yusuf ba ka kira shi Fir'auna ba, duk da sunan mulki ne, ba sunan wani ba.
Shi ba kujera ya hau ba, kamar a siyasance a ce gwamna ko shugaban
Shi ba ai shi ba shi ba sarki ya zama gaba ɗaya na Misra ba. Shi babban minista ne a Misra. Ka gane? Saboda ka ba kira shi da Fir'auna ba. Yanzu kamar in baka misali, da me zan baka misali? Kamar zamanin Abacha. Ai kaga gaba ɗaya amanar ƙasa da tattalin arzikin ƙasa da kundinsa Muhammadu Buhari aka ɗauka aka ba. Kaga ba shine Abacha ba, ba shine shugaban ƙasa ba, amma kuma duk wani abu na kundin tattalin arzikin ƙasa na man fetur shi aka ba shi wuƙa da nama. Ka gane ko? To kamar irin wannan misalin ne. Shi Annabi Yusuf ba shine shugaban Misar gaba ɗaya ba, ba shine shugaban ƙasa ba, ba shine sarki ba, amma babban minista ne. Saboda haka sarkin shine Fir'aunan, ba Annabi. Saboda haka ba a kira da Annabi Yusuf Fir'auna ba, ba a kira shi ba.
Shi kamar appointment ne.
Yawwa, appointment ne aka bashi na amana. Ka gane ko? Na tattalin arziki na ƙasa.
Harkar gudanarwa.
Eh, saboda fasarar mafarkin da yayi na shanu ramammu da ƙosassu daga kogin Nilu. Ka gane ko? Da kuma kan shi wannan abu na inibi wanda ya cinye wani da wanda ya haɗe wani. To duk misalan da ya na fasarar mafarki suka sa Allah ya nuna shi wane ne, Allah ya ɗaukaka shi, aka ɗauki amanar Misra gaba ɗaya aka bashi na abin da ya shafi tattalin arziki.
AMC Hausa, hasken al'umma.